Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa batu akan yadda ƙasashen duniya ke Allah wadai da wato mayaƙan Isra'ila. A Najeriya kuwa, za ku ji yadda wato gwamnan jihar Borno ya zargi wato wasu shugabanni da wato 'yan jami'an tsaro ga da goya wato ƙungiyar Boko Haram a ƙasar baya. Kamar yadda za ku ji cewa a yanzu haka wato batun wato mayaƙan Isra'ila da ke ci gaba da wato ya matsa wato hazo a yankin Gaza ya ci gaba da Allah wadai. Kai dai mai sauraro, ga labaran namu domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali.
An harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu, mace da namiji, a birnin Washington DC na Amurka a lokacin da suke barin wani wurin taro na wani gidan tarihin Yahudawa. Shugaban 'yan sandan birnin Pamela Smith ta ce wani mutum mai suna Elias Rodriguez ne ya tunkari waɗanda lamarin ya ritsa da su tare da buɗe musu wuta. Yanzu haka yana can tsare.
He's like, "I did this for Gaza, free Palestine, and I'm like, dude, like, this event was about
Wani abin da ya faru a kan idonsa kenan ke cewa mutumin ya yi ta ihun neman 'yancin Falasɗinawa, yana cewa ya yi hakan ne ga Gaza. Ni ku a raina ina cewa, to ai bawan Allah, wannan wurin taron nema musu taimako ne, don mu ma mu ga ta inda za mu ba da gudunmuwarmu. Babbar lauyar gwamnatin Amurka Pam Bondi, wadda ofishinta ke kusa da wajen, ta ce ta ruga don ta ga me ke faruwa, kuma abin da tarar ya munana. Shugaban Amurka Donald Trump ya titsiye takwaransa na Afirka ta Kudu, har ma ya kunna masa wani bidiyo domin tabbatar da ikirarinsa na cewa ana yi wa manoma farar fata a Afirka ta Kudu kisan kiyashi.
President Trump ambushed his South African guests with a video
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ɗin ya yi wa takwaran nasa kwantan ɓauna da bidiyon da ke nuna wasu dubban kaburbura da Trump yake cewa manoman da aka kashe ne yayin ganawarsa da shugaba Ramaphosa a fadar White House. Ko da yake bai bayyana inda aka naɗi bidiyon ba. Cikin nutsuwa Mr. Ramaphosa ya yi watsi da zargin na Trump, yana mai cewa ya je ya tattauna batun kasuwanci ne, don haka ba abin da ya kai shi kenan ba. Jaridu da masana sun sha musanta zargin na Donald Trump. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta samu nasarar aika manyan motoci 90 da ke ɗauke da kayan agajin da ake buƙata zirin Gaza daga wani wuri da sojojin Isra'ila ke riƙe da su akan iyakar kudancin yankin. Kayayyakin abincin da duka-duka ba su wuce ɗigo a cikin ruwa ba idan aka yi la'akari da kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya na abin da ake buƙata bayan shafe makonni 11 ba tare da an bar ko ƙwayar gero ta shiga yankin ba. Wasu ƙarin motocin agaji da dama na can makala a iyaka, yayin da wasu suka fara ruɓewa. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama cikin dare, inda rahotanni ke cewa ta kashe akalla mutane 14 a tsakiyar Gaza daga asuba zuwa yanzu. Yawancin mutanen na rayuwa ne a wani gidan adana abinci da suke neman mafaka a Deir al-Balah. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kasashen Canada da Uruguay da Spain na daga cikin ƙasashen da ke neman a ɗauki tsatsauran mataki a kan Isra'ila bayan sojojinta sun buɗe wa jami'an diflomasiyya wuta jiya Laraba a gaɓar yammacin kogin Jordan. Ba a bayar da rahoton wani ya jikkata sakamakon faruwar lamarin ba. An ga yadda ƙasashen duniya a jiya suka wato da jami'an suke cikin tawagar suka yi ta sammacin jakadun Isra'ila domin nuna damuwarsu. Rundunar sojin Isra'ila ta zargi tawagar da wuce gona da iri wajen kaucewa inda aka iyakance mata a ziyarar gani da idan da ta kai yankin. Hotunan bidiyo sun nuna yadda jami'an diflomasiyyar suka ranta a nakare baki ɗaya suna neman shigewa cikin motocinsu. Sojojin Isra'ilar sun ce sun yi nadamar abin da ya faru, sai dai jami'ar kula da harkokin waje ta EU Kaja Kallas ta ce abin da ya faru ba komai ba ne illa sake nuna irin halin da Falasɗinawa ke rayuwa a ciki.
Kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce an samu wani gagarumin kuskure a bikin ƙaddamar da wani sabon katafaren jirgin ruwan yankin ƙasar, wato jirgin ruwan yaƙin ƙasar, abin da ya matuƙar harzuka shugaba Kim Jong-un da ya halarci bikin. Shugaban ya kira kuskuren da aka samu a matsayin babban laifi da rashin kulawa ya haifar. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ce sassan jirgin da dama sun lalace sakamakon sakin jirgin bisa kuskure. Lamarin ya auku ne a wata tashar jiragen ruwa da ke birnin Chongjin da ke gabashin ƙasar. A watan da ya gabata ne Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da irin wannan jirgi na farko da ake kira Chonhon, wanda shine mafi girma a cikin jiragen ruwanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, wani ɗan bindiga ya halaka wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila mace da namiji a babban birnin Amurka Washington. Dan bindigan wanda ke tsare yanzu haka ya buɗe musu wuta ne a daidai lokacin da suke fitowa daga wajen wani taro da suka halarta a wani gidan adana kayan tarihi na Yahudawa. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Duk da cewa babu wasu cikakkun bayanai game da wannan hari zuwa yanzu, 'yan sanda sun tabbatar da cewa mutumin da ake zargi da buɗewa ma'aikatan biyu wuta a daidai lokacin da suke fitowa daga ɗakin tarihin na Yahuda a Washington yana hannu. 'Yan sandan sun ce mutumin wanda sunansa Elias Rodriguez mai shekara 30 ya riƙa furta kalaman 'yanci ga Falasɗina a lokacin da aka kama shi. Shugaban Yahudawan Amurka ya ce ƙungiyarsa na gudanar da wani taro ne a ɗakin adana kayan tarihin lokacin da aka kai harin. Jakadan Isra'ila Amurka ya ce waɗanda aka harbin matasa ne da suke shirin yin aure. Hukumomi dai sun ce bayanai sun nuna dama an ga mutumin a kusa da wannan gini da abin ya faru, wanda yana daura da ofishin babban lauyar gwamnatin Amurka, wadda samun labarin abin da ya faru ke da wuya ta garzaya wajen domin gani da idanta abin da ya faru, kamar yadda bayanai suka ce. Jami'an tsaro dai sun ce babu wani bayani da suke da shi na zargin maharbin a baya. Mai magana da yawun ofishin jakadancin Isra'ila Washington, Tal Naim Cohen, ya rubuta a shafinsa na X cewa dan bindigan ya harbi mutanen ne a kusa da kusa bayan sun fito daga wannan gini. Ya ce suna da ƙwarin gwiwa akan jami'an tsaro a dukkanin matakai na jiha da kuma tarayya wajen kare wakilai da al'ummar Isra'ila a duk faɗin Amurka. A saƙon da ya sanya a shafinsa na sada zumunta da muhawara, shugaba Donald Trump ya Allah wadare da hari, yana mai nuna cewa an kai harin ne bisa tsana da ƙiyayya ta Yahudawa, da ya ce dole ne a kawo ƙarshen hakan a yanzu. Ya kuma miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mutanen biyu da aka harbe. Ya ce ƙiyayya da tsana, tsatsauran ra'ayi ba su da gurbi a Amurka.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To sai kuma Najeriya, inda masana suka fara tsokaci game da kalaman da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya yi cewa wasu 'yan siyasa da jami'an tsaro na da hannu a ayyukan Boko Haram. Masanan dai yana ganin ya kamata a ɗauki batun da muhimmanci a kuma gaggauta yin bincike saboda girman maganar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya furzar da wannan kakkausan zargi ne a wata hira da aka yi da shi a tashar talabijin ta News Central.
And I want to also inform you that we have informants and collaborators within the Nigerian armed forces, within the politicians and within the communities.
Ina kuma so in shaida muku cewa a cikin jami'an tsaro da 'yan siyasa da kuma jama'ar gari akwai masu tsegunta bayanai da haɗa baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Abin da ya kamata mu yi kuwa game da hakan shine mu ƙarfafa hanyoyinmu na bayanan sirri kuma a yi maganin masu aikata hakan ba tare da tausayawa ba.
Masana harkar tsaro irin su Dr. Audu Bulama Bukarti suna ganin wannan zargi da gwamnan jihar Borno ya yi irin abin nan ne da akan ce ruwa baya tsami banza.
Gwamna Zulum dai shine gwamnan jihar Borno a yau. Kuma da yake masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, za ka yi zaton cewa lalle wannan ba yasasshiyar magana ba ce. Lalle gwamnan ya riƙi wata hujja ce mai ƙarfi da take nuna wato tabbacin abin da ya yi da'awa kafin ya fito ya yi wannan da'awa. Musamman kuma ganin cewa wannan matsala da muke magana ƙalubale ne mai matuƙar girma, kuma gwamnan ya kwana da sanin cewa irin wannan da'awa tashi za ta tada hankalin mutane, saboda haka ina ganin ba zai yi irin wannan magana ba sai yana da hujja. Saboda haka ina kyautata zaton cewa wani abu shi gwamnan ya gano a cikin su 'yan siyasan da jami'an tsaron da ya yi zargin cewa suna haɗa kai da 'yan Boko Haram kafin ya fito ya wannan maganar.
Masanin tsaron ya yi amanna zargin da gwamnan jihar na Borno ya yi ba wai shaci faɗi ba ne.
Duk da ina kyautata zaton cewa lalle gwamna Zulum ya riki wata hujja ne kafin ya fito ya wannan magana, idan muka lura da abubuwan da suka faru a baya na manyan shugabanni, ciki har da shugaban ƙasa Jonathan, su fito su yi irin wannan da'awa amma a yi su fito da hujja su gagara, To za ta iya yiwuwa tsabagen baƙin cikin abin da yake faruwa a jihar Borno ne da kuma ruɗanin kasa samo bakin zaren warware wannan matsala ta sa shi gwamna Zulum ɗin ya yi irin wannan magana. To amma ba za mu san ko yana da hujja ko dai baƙin ciki ne sa shi ya yi irin wannan magana ba, sai an neme shi ya fito da hujjar, bai fito da ita ba.
Dr. Audu Bulama Bukarti ya yi tsokaci cewa bai kamata wannan zargi mai ƙarfi da gwamnan jihar Borno ya yi ya tsaya a fatar baka kawai ba.
Kamata ya fito da sunayen 'yan siyasa da jami'an tsaron da yake zargin suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, musamman manya-manya daga cikinsu, da kuma bayani akan irin zargin da yake musu ɗin, me da me suka yi na haɗa kai da Boko Haram, da kuma wato a ina abin ya faru. Kuma in dai so samu ne, kamata ya shi gwamna ya fito da wannan hujjoji nashi kowa ya gani, domin a cikin mutane wannan magana. Idan kuma ma ya ga cewa ba zai fito da hujjojin shi cikin al'umma ba, to kamata ya gabatar da hujjojin shi ga jami'an tsaro, musamman na fararen kaya, su kuma su gudanar da bincike a tabbatar da cewa an kama waɗanda ake zargi, an gurfanar da su, an kuma hukunta su.
Bakin masana harkar tsaro da dama ya zo ɗaya a kan cewa matakin bankaɗo masu taimakawa ruruwar matsalar tsaro da kuma hukunta su zai taimaka matuƙa ga ƙoƙarin da ake yi na magance matsalar ta tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga Borno yanzu bari mu je Plateau da ke tsakiyar Najeriya, can ma kan batun tsaro, inda gwamnatin jihar ta yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ta kafa wani kwamiti na binciken kwakwab game da hare-hare kan al'ummomi a faɗin jihar. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya ɗora wa kwamitin alhakin gudanar da bincike kan dukkan hare-haren da aka yi fama da su a jihar tun daga 2001. To sai dai yayin da gwamnatin jihar Plateau ke ganin kafa wannan kwamiti a matsayin wani mataki na magance kalubalen tsaro a jihar, akwai wasu da ke ganin cewa ba abin da ya fi dacewa a yi kenan ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Gwamnatin jihar Plateau ta ce ta kafa kwamitin ne mai mutane 10 domin zakulo abubuwan da suka janyo hare-haren da kuma yadda ake ci gaba da fama da su daga lokaci zuwa lokaci. Kwamitin a ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar Rogers Nicholas zai yi aikin zakulo masu hannu a hare-haren da kuma ƙoƙarin gano abin da suke son cimmawa. To sai dai akwai masu ganin cewa wannan mataki na gwamnatin jihar Plateau kamar ci gaba da bin wani tsari ne wanda aka gwada a baya kuma bai samar da sakamako mai kyau ba.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.